Sai ki call ɗina, sai mu zo sai a san insha Allah. Sai mu ga abin da ya kamata.
So, I wish you the best.
So thank you very much.
Good.
Thank you. Yanzu.
Ya Firdausi. Ya ƙarshe ne Firdausi. Na Hafsa ne da.
Ta fahimci mijina ya ji ina waya irin wannan daren, kana ganin me kake tsammani?
Kawai ina so ne taya ki murnar auren da kika yi. Amma ba na so ki gargaɗe ni akan rashin dacewar abin da
Za ka na riga na fahimci halin da kake ciki, amma ka sani Allah ne ya san ka.
Amma ba na so ki gargaɗe ni akan rashin dacewar abin da
Abubuwa ne wanda suka faru da ba zan iya maka bayani ba a yanzu.
I just need a favor. Ki ban jikin minti 2. Kacal.
Jafar, kuma kai kake bayyana kanka a gare ni. Duk da dai na gano lokacin ne da nake ƙarami. Jafar, akwai abu guda ɗaya. Ni duka mu haƙura mu dangana da wannan Ubangiji.
Firdausi. Kowanne yaƙi da zuciyata. A ƙarshe muradi na ya fi ƙarfin azanci na. Ni sai da na gama nutsuwa tsaf na rasa ki. Kuma rashin naki ya haifar da gurbi a zuciyata matsanancci ne bala'in ciwo. Musamman ma dai lokacin da na cikin aure. Jin daɗi ya saki rayuwata. Kuma saki, saki, har saki uku. Kuma iddata na iya zarcewa ta kaba. Please, Firdausi. Accept me. Accept me, Firdausi. Don't reject me in your life. Please, please.
Hello? Hello, Jafar? Hello?
Duk sanda na zauna zan yi kallo tare da ke nake zuwa na yi. Me yasa yau kika fito? Kika wuce ta nan, kika fita Kika zagaya ta nan, yanzu kin dawo za ki koma ɗaki kuma ko kula ne ki ba, me ke damun ki? To ko ki lafiya ne? Kin san ko abin da yake yawo da ƙwaƙwalwata har yanzu? Maganar ragin nan da darakta ya yi. Nake tunani dai nake magana na kamar busa.
Ba wani abu, ni ne yana amfani da hankali ne da
Gaskiya dai ina ganin akwai wani abu. Amma Allah ya nuna mana lokaci. Amma definitely na san za mu bisa mu.
Rana ba ta ƙarya sai dai wasu ya fi.
Jafar, me kake yi har yanzu ba ka fita ofis ba?
Mami, ina ƙara son a yan ɗan aiki ne da ban gama ba.
Kar dai a ce tono rubuce-rubucen da kake yi tun jiya da daddare shine har yanzu, wato ba ka bacci ba kenan. Kar dai ɗan ta zauta ka.
Mami, kina magana sota. Inda na zo ta yaya in bambance abin tsakanin gagarumin abu. Ke ba yadda zai yi ba, mami.
To ba ka ce mun ta yi aure ba?
Ya? Ya? Ya ta yi aure a zahiri ba. Har yanzu tana cikin zuciyata kuma ba za ta fita ba har abada.
Jafar, ka fita daga hanyar yarinyar nan. Ba kai ba ita. Ka tsaya yawa ranka, kar ka je ka janyo wa kanka fitina.
Fitina?
Fitina?
Ni a situation ina yanzu, I don't think akwai fitinar da tafi wadda nake ciki a yanzu.
To, Allah ya sauke. Abin da zan gaya maka, duk wanda ya ƙi ji, ba zai ƙi gani ba. Yarinyar ne haka, ka damu kanka.
Wannan kamar da
A sai za ki goyon gani.
Ai ko zai zunna mijina sai ki yi haka.
Ba wannan ne ya kani ba. Abin da ya kani nake ji kina ta jin Jafar Jaf. Ko ba ki taɓa sanin wannan sunan ba?
Dama kai ne Jafar?
Eh to gaskiya ba wani ba ne ni. Kuma yanzu ma akwai abu dalilin da yasa na dinga tattaki har sai na samu. Firdausu, ina da wata matsala a zuciyata ne, kuma ina ganin cewa babu mai warke min wannan matsalar da ke ba. Ina takurawa zuciyata. Zuciyata ta kasa samun nutsuwa. Abin da nake so da gare ki ba wani abu ba ne, kawai san ki ne. Shi ne na so da kokon bara na yanzu. Da aka san ka kati ki buɗe duk wani manufa za ki gani a ciki.
A gaskiya ni ina da miji, ba zai yiwu ka bani kati ba. Na menene kati?
Firdausi, Firdausi. Ina ganin cewa karɓar wannan katin shine zai zama kwanciyar hankali a gare ni. Ke kanki kuma zai zama miki kwanciyar hankali. Ina ganin cewa idan kika karɓa ba zan ƙara damun ki da waya ba. Wannan ta tracing ɗin ki kin san ni ma kuma ki ga kin sauke min wahala. Dan Allah ki karɓa. To na gode. Karanta na sai jima.
Kada ka sake wani ya taɓa ni. Jani, mai suna Jani, mai ƙauna kar ka sake, kada ka sake wani ya taɓa ni. Jiya na yi bacci ina ta shari wani ya taɓa ni. Sanda na farka haushi ya kume ni. Sanda na waigo zan yi faɗa abin mamaki daɗi ya kume ni. Fuskar masoyi na gani yana ta kallo na kamar ya haɗe ni.
Na baki tausayi, na saki murna, daure ki biye ni.
Jani, mai suna Jani, mai ƙauna kar ka sake, kada ka sake wani ya taɓa ni. Rana ta ɓullo tana ta haske wani ya dishe ta. Ku tambaye ni waye ya dishe ta. Mai ƙauna ta jini da fata shi ne ya dishe ta. Hasken shi shi ɗai na ka kallo ya haskaka ni.
Tafin hannu ma ai baya rufe ta, balle kamar ni saya ki rufa ni.
Jani, mai suna Jani, mai ƙauna kar ka sake, kada ka sake wani ya taɓa ni. Jani, mai suna Jani, mai ƙauna kar ka sake, kada ka sake wani ya taɓa ni. Baba ya dawo ya bani tsaraba, na ce ba na so. Hujjar da ta sa na ce ba na so. Ya ƙi ya amince ya bani aure da wanda nake so. Sai daga baya ya ce ‘yata zaɓe ki taya ni.
Ya ki zo zo aure ki raka ni.
Jani, mai suna Jani, mai ƙauna kar ka sake, kada ka sake wani ya taɓa ni.
Babu mai taɓa ki, na rinsa idona ina ta bacci, ke ce a idona, na buɗe aji, ke ce a idona, na ɗauki loma za na haɗe, abin mamaki ke ce a cikina, abin da ya yi min daɗi, wallahi ya yi min daɗi, daure ki biye ni.
Su ne ya ƙaru daure ka haɗe ni, na zama tsoka, ƙauna ka haɗe ni. Jani, mai suna Jani, mai ƙauna kai da ka sake, kada ka sake wani ya taɓa ni. Jani, mai suna Jani.
Ihu kina ta ihu. Kin yi addu'a ku da zai ki kwanta bacci. Ki ayatul kursi ki tofa ɓangaren ki na hagu sai ki juya ki kwanta.
To da kuma san
Ni kawai na ji kina ta cewa gashi nan gashi nan gashi nan gashi nan. Yanzu ki kwanta.
Ba za ka an saka da gabar
Wuce za ki mun haka fi sabilillahi kin fara man gajiya. Aiki ya zo ya takura na
Haba oga, haba oga. Ango kamar ka ai bai kamata a ce kana ba. Haba oga. Kaga ba dama in kai maka takardun nan gida saboda Allah.
Idan ne
Haba oga, dan Allah.
ba ni da gida ba ni da ofis. Ba ni da zan da ke to yanzu ya za ki na kun ga abubuwa sun tafi mun kai.
Gaskiya ne.
Yake tunanin za a yi. Yanzu
Takardun suna waje.
ke yanzu
Allah bai dama wajen ka zan.
lafiya?
Wallahi dama yanzu gida zan je wajen ka.
Me faru?
Sakatariya ta aiko ni ta ce dan Allah ya maza maza yanzu ka je tana neman ka.
So kin gane ni ma ina ta ƙoƙarin na to wajibi na ce ba ta jin daɗi sai na kai ta asibiti zan mai da ita gida. Sai dai ta mun uzuri irin na mai da ita gidan na dawo nan.
Ka taimaka ko kuɗin mota ne ka ba ta. Wallahi ta ce ka je bincike aka je a wasu to ta ce lalle lalle sai da kai a wajen.
To bi ke shiga ciki mutum. Kin gane wani abu ne faru a ofis dole yanzu sai na je. Dan haka ki yi amin afuwa da Allah barin baki kuɗin mota sai ki hau mota ki karasa gida in yi so na dawo sai na abin nan.
Ina da kuɗi.
Okay. To shikenan sai na dawo. Ki da gida. Sai na to Allah ya sa.
A da lafiya.
Ah, wanke ne da ina za ki je ne?
Gida zan.
To mu je mana kai ki, ana damuwa. Hajiya Firdausi, ki fa mata aure ce.
To Jaffa ba ga irin auren nan ba yanzu ya ɗauki wata karuwa ya bar ni a rana alhalin bana da lafiya.
Ki haƙuri, ki haƙuri, ni kaina da ke ga na zo na tsaya ne kawai da saboda na kula kina neman taimako.
Wannan kuma budurin yaushe shigo gida? Amma fa ina ganin kwana 4 da suka wuce ya kamata na sanya wannan Jaf. Jaf. Wato Jafar kenan wanda take mafarki da shi. Ya, dama na kira ki ne mu gaisa. Na kira ki ne in dan duba jikin naki. Ya jikin?
Na ce na fara jin sauƙi da ciwon kan nan.
Yes, na ga bacci ki shi sanin cika gurin tsari ki dan huta. Dama takardun nan na nake nema na record ɗin na shekara-shekara. Idan na sha wahala ofis sosai gurin neman su ban gan su ba. No, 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 no. Kuma no, don't mind. Zan yi ƙoƙarin ci gaba da neman su insha Allah. Kuma ki kwanta. No, ki ki kwanta. In na gama duba zan shi. Ki da ki da ki. A kiki da ki kwanta ki bacci ba. Ba na so ne kina abun nan sosai. Ki kwanta ki bacci, zan shigo. Zan shigo yanzu insha Allah. Hello. Wace magana? Shehu waske. Shehu waske. Ina so in maka kashedi. Na ga lambarka a cikin wayan matata. Don haka babu abin da ya haɗa ka da matata. Kada na ƙara ji ka kira ta. Eh?
Ina son gana motocin nan da aka kawo waɗanda suka zo shekaran jiya nan. Cikin sa ko ɗan wajen guda uku waɗanda suka zo duk tayoyinsu a faface, kuma akwai 'yan gyare-gyare. Ina akwai wata jeep da aka yi fakin ɗinta a can ɓangare haka ita kaɗai. Ita ma na ga tayar ta fashe kuma akwai 'yan gyare-gyare ita ma a jikinta.
Na san jeep ɗin. Na san kuma da magana ta tayi ce. Da haka zan juyo kanta.
Akwai wannan alhajin na wannan mijin matan nan da suka taɓa zuwa nan za su yi mota.
Ka ja masa ina nan ne?
Eh mana, an gaya mana.
Ba damuwa. Yanzu yaushe zai zo?
Yawa ne.
Ya gida?
Lafiya da gida ya.
Ya aiki.
Lafiya.
To na zo ne nace bari in je ko na ji ko an sami motar nan.
Haka ne, an samu motoci, ba shi ne cikin, ba sa cikin order nan da kan gaya maka cewa mun yi order za su. Abin da ya faru shi ne kayan sun taho sai custom suka tare su. So yanzu muna processing ne har A yi declaring kayan a ban musu. A cikin yana nake cewa da zan ɗaukar wa matarka guda ɗaya ko?
Ko da yake dai gaskiya ba wai wannan ne kawo ni ba. Hanyar ce ta biyo da ni na zo wucewa sai ci bari mu je ko mu gaisa. Bayan nan da Allah wata alfarma da nake ƙara nema, ina so ka bi da Allah mu je ka ga gidana, saboda ko da ta kaje ta kazo ba a san abin da gaba za ta haifar ba, kai ma in hanya ta bi da wataƙila ka iya shiga kamar ta.
Naturally yanzu ka ji ka same ni ina yawan aikace aikace, kuma akwai wanda yake expecting. Da only thing is a cikin aiki nake, aikin kuma kaca kaca. I'm expecting my visitors za su zo gurina, so ba zan so zo ba su same ni ba. Kaga ba daɗi kenan, kuma nauyi nake monitoring gurin nan, absence ina zai iya kawo duk wasu saɓani-saɓani ko kuma a samu mushkila a cikin business. Sai Allah ma ka haƙuri.
Jafar, amma sai ka bani mamaki. Wannan kana wasu maganganu ne kamar na irin mutumin da ya yi laifi yake gudun a kama shi da laifinsa. So ina ganin ko da a ce wani abu kai min da kake jin tsoron ko yan tuhume ka da laifinsa, ya kamata a ce ka bi ka ga gidana tun da ni ne ka. Ballantana kawai haka ce ta business.
Ba wai ina nufin in ɓata ma rai ko kuma a'a. Ni abin da nake nufi, ni mutum ne mai yawan commitment. Mu bari some other time idan ka zo sai mu je. I will be glad a ce na je gidanka ma in mun saba. Ka gane? Duk wasu abu da nake ma ina so ne don mu saba. Ya, amma kai haƙuri da Allah.
Ya kamata a ce idan kana zaune da mutane ya kasance akwai yarda a tsakanin ka da su. Because na taɓa samun labari before a ce kai ka zo gurin nan, akwai waɗanda da suke kula da wannan guri kuma ba a taɓa samun matsala da su ba har kawo wannan lokacin. Yanzu ga shi ya wadata, kuma mutanen da kuka saba dai tun a bayan su ɗin ne, kuma yanzu ba a samu matsala ba. To ina ganin dan ɗan excuse da za ka ɗan bani na wasu ɗan ƙanƙanin lokaci bai isa a ce ya haifar da matsala a wannan gurin naka ba kafin ka dawo.
Ba damuwa. Ba damuwa, zan bi ka, but dala ina da guest kuma they are from Far East. So if you wouldn't mind, zan bi ka amma ba zan daɗe ba don ba zan fi minti 5 ba.
Okay. Zan jira ka. Itosi! Itosi! Ki zo kin yi baƙo. Ya na ga duk kin kasa jin jiki. To da ya baƙon ki.
Manaja, darakta ma.
Lafiya lau. Ba na kira shi ne kawai ya zo gida dai ku gaisa haka. Yalla ina ganin gwara in sauƙe maka ka tafi saboda kai kanka na ɗan fuskanci kamar ba daɗin kake ji. Eh, kuma sai kuma da shi amma uwa bari ka ɗan wara.
A ba da.
Ba da
Kuma an yi zan tashi. Ban tafi.
A, iya. Yanzu da kwatsam ba waya ba komai. Wallahi umma tafiya ta je a yanzu. Ina miki naki?
Salamu alaikum.
Mamu. San da zuwa. San da zuwa. A'a. Sannu ku da zuwa. Na gajiya. Ya aiki? Kun zo lafiya? Haka ba zato sai kawai.
Eh, kin san yanayin aikin wato ta ta zo mun unexpected daga Port Harcourt zuwa nan.
Ayya.
To sai na ga maimakon in barta a can, to in taho da ita mana, kin ga sai ta gaida muku.
Gaskiya ne. To Allah sa haka yake alheri. Kuma, na'am, sun yi fa. Ya tafi aiki.
Aiki? Allah sa iyali.
Amin, amin, amin. Sai mu daina kai fiye da haka ma.
Allah ko?
Assalamu alaikum.
Ya!
Yaya na zuwa ya haɗe na gari da gari ne kai
Na gani.
Ya.
da zai
Ya sa kuma.
Da ake.
Lafiya. Well, this guy is cute. Wanda sai kiba.
Eh, za a fasa.
Allah ya
Sai dai za ka ne. Dole kuwa ya je aure ne. Ke ma kya faɗa. Ai ya mummunan
No, this not an every moment da zamu dinga irin wannan magana.
Ba haka ne ke so ba shi. Yarinya ma har sai aure haba yaya.
Yaya, yau ki ne kuma sai wani kullum ya sani. Ba ɗauka ne ba na yi ba. Wato problem ɗin shi ne Saturday Sunday kawai nake buɗe waya. Saboda office ɗin namu ka san a CID wannan. To amma ban da abin ka ai muke a ba mu private number ne ko? A haba yin lafiya, ai ka buɗe private number.
Amma yara da duka an da kayan goya ne. Wani zan nuna yara ne bai tsaya da hankalinsa guri ɗaya ba. Yau na gaya masa natsuwarsa ita ce aure. In yana da mata zai ba zai shiga irin waɗannan. An zo magana na zai ku kuma mu yi.
Mara miji ne ban. Bayan shi ne. Wannan miji ne.
Abin ne.
Kina tunanin da ni? Ya fara mana.
Za ka tafi cewa.
To zan yi abin ku ne irin na masoya.
Masoya. Ya yi da suka cika.
Ke ki saurare ni da kyau. Idan ke tinkiya ce, to ni ke yi. In ku ke godiya ce, ni mahayi ne. In kuma ce ke, to ni ne. Don haka in ji shi idan kika da ido, ni zan gani ki kafar cikin ciwo. Na san komai.
Me faru? Me ka kira?
Menene ja idan ba Jafar ba? Kin na shiga ofis na ga wannan sanin din ya tsakir da sannan da kun da a gidan nan kina bacci kin yi mafarki kin kira sunan sana ji munafuka. In zai ke kina gida na kina soyayya da ni. Kin san iyaye. Kwana nawa kin auren nan? Wani kafin ni da mata ta so tana gida na ki jira aure na.
To amma ta hanyar abin da nake so ka gane guda ɗaya ne. Yanzu ya kamata a ce ka tunkari iyayen wannan yarinya da magana irin wannan tun yanzu. Ya kamata ka tsaya ka yi bincike saboda ka samu hujja mai ƙarfi, ka kamo nan ka kamo nan wanda za ka haɗa dole za a ji da
Ya abin da ne ya maka gaba ɗaya ne ba hujja ba. Duk kullum ne na farki ido na ba na farki lokacin da suke farkin sa. Sannan mun je kan sun za mu je da kan a kan gwamnati. Ni ke kallon ta. Bayan nan da haƙi muna zaune a gurin da yi mata rage na naira 300,000, naira 300,000 ma ku cire shi. In ba wani abu ya zama mata haka. Eh, sannan man ji na kira sunan sa ba. Na haka sunan sa ba ina ji kira sunan sa da kullum ya ina jin wannan. To kuma sai ya riƙe me yake nema da zai zama na ƙabilan ba wannan ba.
To amma abin da nake so ka fahimta guda ɗaya ne. Ka riga ka san irin zaman da kuka yi da yar ita wannan yarinya. An ta samun abubuwa iri-iri kuma kai ake ba gaskiya. Iyayen da sun san cewa kai ne mai gaskiya. To ya kake tunanin yanzu da yin aure kuma yanzu kuma kai musu wata matsala, kana tunanin za a baka gaskiya? Abin nan abu a hankali. Idan aka bi a hankali duk abin da ake bincike a kansa za a gane ko menene.
Ilatu, zan san abin da zan yi a kai, ba zan bar wannan alamu, zan san abin da zan yi a kai.
Me ya kawo ki nan? Me ya kawo ki? Da Allah ya bani nan.
Na zo ne akan maganar ofis, kwana biyu ban gan shi ba.
Da san da kuke zuwa kuke haɗuwa ba. Kun ranar kin je kun ɗauke ki, yanzu kin je har gida na ki je ki ɗauke ki. To zai yi ba.
Abin naki ya fara zama rainin wayo. Ke kin ma raina wa mutane wayo, na rantsi da Allah. Dan ne ba za a je neman sa ba? To ni ban ji in gani ƙarƙashin mai gidanki yake, kuma dole in je neman mai gidanki gidanki. An ba a gan shi ba a ofis. Saboda haka ke ba ki isa ta hana ni zuwa neman mai gidanki cikin gidan nan ba.
Ke da ana ce ki shiga gida na.
Kuma sai da kuka fara ba zan fita ba idan kin isa ki fita ni cikin gidan nan. Ba zan fita ba, ku duk kun yi fita ba a cikin gidan nan.
Amma ai dai daga ganin ku ne.
A kafin Hausa ta ce kowa ya ga alkashi an san da zaki ne suke. Ba ban iya ba na sai ku yan zamani ko? Ko ba ne ba kuma ganin da ya yan ba da.
Yawa, kuke don Allah ya shi za ka aure. Kusan mu ta mace ta ka kai aure.
Ba wai na kin aure ba ne, abin da nake so ki gane shi ne har yanzu ban samu duk da za ki kan da ni. In fact har yanzu ban ga test ɗina ba.
Allah ya dai. Yawa, ka ga wani gida nan za mu shiga don Allah. Zan shiga zan a shi wani file ɗin kaya.
Ba wani gida?
Wannan gidan wannan.
Wannan?
Eh.
Wannan?
Eh.
Ba na ki kin shiga ciki. Kake da biki sai ku.
Na gane ba. Yanzu kika da mutum. Yanzu abin da ke a taƙaice dai zan kawo miki gidan da na gama. Ya sunan ki da wani? Suna na amma kuwa wallahi suna mun kamar wani a na kuka suna ba komai dai kun ga muna tare da wani ba. Zan je ko sai na ga sai an jima. Bye bye. Bye bye.
Kin gama?
Na karɓo mata.
Hawa. Wanda wuri na ita ce?
Eh, dama ai zan na je in karɓa kuma da na karɓa sai na
Ke, Firdausi! Firdausi!
Ya?
Ke munafuka! Ashe ba ki da mutunci? Ki yi asirin ki ya tonu.
Ai sai ta gaya muku ne kullum?
Ke? Ni za ki ciwo mutunci? Munafuka alfin kuma? Wato da zarar na fita ki zo min da kwarto cikin gidana?
Ban kuma ne shi sakatare ya wani sun kai.
Sai ki ƙara gana karuwa, kafin kasuwar karuwa. Na gode ma Allah ko ne na yi a matsayin aure ta wajena tun da ni ban da ayyukan kowa a kaina. Ke fa ga yi da auren ki kina bin maza. Wallahi oga yadda na san yadda na ganta da ita da Katon kwartan nata, Allah ya nuna min annabi haka.
Ki ma kin ko?
Na rufa.
Ke ko musulma ce?
Kin shiru.
Shi kenan. Duk abin da kaga za ka iya. Ka je ka yi a can ka ga wannan kalmar.
Wato duk rainin hankali da rashin mutunci da zarar na fita sai ki zama da mutane har zuwa ake min da wuri ko a duniya ta yana da wata guri ko ina nan. To na san komai. Ina da hankali, ina da tunani, ina da ilimi, ina da dukiya. Ni ne kike kira na hankali, kin ji ko?
Uba, wallahi tallahi da kai sa mu cikin gurin Allah ya kyauta ne. Uba ni da rage shi wancan. In ka gama dai ina wancan.
Mu je yanzu. Ni
I'll be going.
Ya gata. Ina tsammanin ranka ya ɓaci don ce mace ba.
Nafi ba wai raina ne ba ci ba, amma akwai abin da ya gama min lissafi. If I'm not mistaken, gidan da ke shiga gidan su Firdaus suke shiga ne? Kuma idan har ido na baya zargi ko kuma ido ne ina zargin kamar gurin da ke shi.
Ƙwarai, suna ta Firdaus. Kuma dama ta ce ni ina kama da wani ta sani.
Haka ne. But dala ki ɗaukar min alƙawari guda ɗaya. Guda shi ne dala kake revealing ko ki exposing cewa akwai wata alaƙa mu da ke, saboda ina so ta zauna a gidan mijinta ta nuna aurenta. Ba na son wata matsala ta zo ta same ta daga baya.
Insha Allah, na ɗauka maka alƙawari ba ta taɓa sani.
Good girl.
Ya fa, mutum da zan ka ci.
Wannan alƙawari I must fulfill it. So take care of yourself. Ki gaishe min da SP ne
Ya
Kina nufin Tahir ne duk da kinki saboda ya kawo mace gida ki kuma kin nuna ba ta so har kika suma?
Sai dai kuma ba ma suna.
To wannan al'amarin naku. So kira kika shiga da shi.
Ban taɓa shiga ba.
Firdausi, ni gaskiya magana wani Jafar.
Kuma gaskiya gaskiya gaskiya. Sun kuna da su. Sanadiyar sun kai suna yayi da kuma na. Shi ke nan yake buga min waya. Ni kuma ban taɓa ganin shi ba ma ba taɓa haɗuwa da shi ba. Gaskiya ne zan ba wani wanda ya taɓa shiga cikin gida.
Wannan al'amarin naku gaskiya ba zai yi nuna gane me kuke nufi ba. Je zan same shi na yanzu ta magana. Yanzu shi kawai zai gaya. Abin naku ne mutum yanzu ba zai iya gane me gaskiya abin ba. Ku je kawai.
Firdausi.
Da ke sabuwa in ka so mai san da za ka ji daɗin rayuwa.
Yarayi in yara soyayya ta sabuwa.
Yanayi in yara soyayya ta sabuwa. Yar uwa ta gafa soyayya ta, ta zo a gaban ki zan nuna ta, dukkanin mai san ki na yi masarata, a yau zan nuna soyayya ta sabuwa. Ni dai na nuna wacce nake so, na kankame ta ba ta da mai zuwa, sai ni dan zuciyar ta na kwasuwa, ni a yau na kora mai wata yanga tsohuwa.
Haka ne ake ɗan uwa, ka bar batun tsohuwa, ka fito da ni sabuwa, in ka so mai san ka za ka ji daɗin rayuwa.
Yanayi in yara soyayya ta sabuwa. Yanayi in yara soyayya ta sabuwa.
Lallai yau za a yi ta! Yau za a yi ta!
Ai wannan kawai ni da ma gaskiya ina son ka. Bari ina zuwa na ɗaya nuna musu gaskiya. Ba ki da kuka. Wani kuma ta ke.
Ke, ina matata?
Wani kuma ka ta zo da ka tambaya na ina matarka. Ban san ta ba wallahi. Da Allah ma na san min magana.
Ina ka san wannan kai?
Wannan kayan? Ba ka da wani kanka da za ka tambaye ni ina na san wannan.
Ke kawariya!
Ni ke kawariya?
Ko ki fito da matata. Ko ki shiga cikin gidan nan dole sai ka fito da ita.
Wa ne kai? Ka san ko waye mijina? Ka san ko mijina babban ɗan sanda ne? Ka tuna min wannan tsawon?
Idan mijin ki ba na buƙatar ki shiga ki fito min da matata.
Mijina
Idan ba haka ba zan maganin ku da
Har da ke? Mijin na ki kan. Ni kuma kawariya. Ma kuka ni ki wa kuka ki
Fita ki! Kawariya.
Wallahi ko ka fita ko maka ihu. Wallahi tallahi zan maka ihu. Wannan bala'i. To wallahi ban dawo sai na faɗa masa. Ko kai waye sai an nemo inda kake. Ya ce min kawariya, ka ce min ina ki kan.
Ina matata? Wace mataka?
Mata ta Firdaus, in ka santa. Look, idan har kana neman zaman lafiya a nan gurin, to ka ƙara tambaya ta matarka. Or else, sai na wulakanta ka.
Kai, na fi ƙarfin wulaƙanci. Kai ba ka isa ka wulaƙanta ni ba. Ka san ko ni waye?
Waye kai?
I'm Alhaji Tahir.
Alhaji Tahir. Sunan littafi ne?
Ni ne Alhaji Tahir. Kuma za ka sani. Kuma ina zargin ka da kana zuwa gidana kwartanci.
Come on, get out of my house! Now!
I will teach you a lesson. You know me. You know me. I'm Alhaji Tahir.
No, ka bastard! I will teach you a lesson.
Fucking boyfriend.
Ka ce kana neman sadaka, in taimaka ma da sadaka.
In Allah ya tsaya da sai ya abin da nake so saboda
Yaron ya takura wa rayuwa. Ka gane shi ne na zo in tuna maka da alƙawarin da kai tun da daɗewa. Yaro yanzu da zaran na fita sai zai ɗauki matata ta shi ina neman matata, don haka ne zo da ni kullum hukunci.
Magana dariyar aljanu, ai wannan magana ka gane ka ɗauke ta an yi an gama. Ka san a daka a nika a can kaɗai a rere a sannan moriya sai kalwa. Tun da ka illa ta san kalwa, kalwa ta san illa, a sai dai rage kuma kuma dafa kalwa. Yanzu zan ba hanyoyi na dokoki a bisa doka in dokoki cikin doka.
Eh, ban ƙaramin tashin ka ba. Ba fa so nake ka bi doka irin ta tsari na kasa ba. Ba wai nake wai ba na so harka ta zo da doka ciki. A wannan zan iya baka dukkanin abin da kake so, kawai ka sabota min shi. Ba na abin da kake so ba, ina so ka yi masa aikin da kwata-kwata zai la'anta ba ina nufin ka kashe shi ba, amma ka la'anta shi da rayuwarsa ba za ta zama ta amfani.
Wato ba ka ka Ba ka san kuma in bi hanyar dokoki irin na Yawwa.
Ba na so. gwamnati ba wannan muke. Kafin mutuwa.
Wannan ɓangare na zan yi amfani da kwakwalwar da ilimin da Allah ya bani domin in tura. Ni na san abin da zan yi. Wannan wani abu ne mai
kyau, wannan da ke da idan ka tashi da kai, ka nuna gida. Akwai abin da na mai samun zan ba ka bai kamata na zo da kuɗi cikin gurin mamu. An gama da ka same ni a gida, ka samu ƙwararrun ma'aikatan ka sai kun za su ba mu haɗin kai mu abin da muke.
Ni fa nake da ƙwararrun ma'aikata. Ka san ƙwararre shi ke tare da ƙwararrun ma'aikata.
Ai an gama magana ka nake so. To sai na ganka.
Madalla.
Ka shiga aiki gina na gaggawa.
Ayya, an gama, an gama. Ka ji na? Kun gane ko? Kamar yadda aka saba. A wannan aiki da za mu je operation ne za mu. Amma wannan operation za mu ga is my personal operation. Wato tsari na ne ba a shafi gwamnati ba. Kamar yadda muka saba kenan. Abin da za ku sa a cikin aljihunan ku shi ne abin da zai gyara muku wannan tunani. Kun gane ko? Kun gane. Eh, a ya yi daidai. Ai ba matsala.
Idan a ce nan mai daɗi ne. Saboda haka a duk halin da ake ciki. Ka gane ko? Wato ni kaina gari ka nake.
Ka yi kanka da yanzu ga na kan hanya?
Albar da Allah ya haɗa mu. Garin nan nake to kuma ne nake na.
Kamar ya ka ne ka tare ta daga sai wani allura?
To na ne ta gaba ɗaya ta ƙasar ina tana ta ta ta
Ba zai ba ta.
To zan san.
To ai ni na ka je ba kwana biyu da suka shige kuma gaskiya da ni san gaskiya ba ta ji daɗi ba wallahi.
Wai kamar yanzu ka rinka cewa ka ji me na wata? Ƙarya ba take fa duk abubuwan da na ga maka ba abin da ba haka ke faruwa ba.
To kaga kai abin da kake da gane iyayen yarinyar nan suna ƙaunar ka. Bai kamata kuma a rinka samun matsala ba da Allah na ga abin da zai.
Talatu, zan iya kasance mai gwamnati duk inda take saboda ba in ce ban jiji wurin ta, amma ni na san inda ta shiga kuma zan nemo ta. Na san abubuwan da suke faruwa, ina da hankali, na san kuma ina da ilimi, ina da tunani, na san abin da nake zan nemo ta ta shiga.
Allah ya so. Allah ya so. Sai kina nufin nan gidan ya shigo yana neman matarsa?
Wallahi gidan na shigo ita mu nan ka algunguma wani kuma kawaliya kawai ni matar ka ita mun kawaliya a garin nan.
Ba ka nan gidan ko gidan waye? Nan ne fa gidan ASP Mahmud ba.
Ka ji ko gidan waye ce yake ko kai ikam ne sai ya ci mutunci na a garin nan. Kuma ya ci mutunci na a garin nan.
Ba da yake miki kawaliya ba?
Abin da yake mun na ban da
Ina zuwa kada kuma jikin fita. Ki kulle ƙofa ina zuwa.
Ko tawara. Ko kuma duk da za ka ga ya zo da jin kawaliya a gida.
Kai ka san
Ni ne Alhaji Tahir.
Kuma na gaya maka, wannan yana daga cikin darasin da nace zan koya maka. Za ka sha mamaki dai ku ci gaba da aiki. Ma'ana mu ci gaba da turbuɗarsa.
Eh, nan ne. Gidan ne. Eh, ni ce Hajiya. Na'am. Jafar! Ya tafiya ya kai. A'a, Jafar ba ya shan giya. Ba shi ba ne. Waya a jinya mata? La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eh, ina ne? Asibitin koyarwa. To, tsaya, tsaya. Hello? Ni ce Hajiya Mahmud ne? Eh, Jafar ne ya hatsari, ko na asibitin koyarwa. Yanzu da ka gaya wa ba. A, ka gaya mata. Ina Nafisa? Gaya mata, gaya mata.
Wannan da ya fara numfashi, mun kama sabbin sosai ke da muke tsammani ba kamar da sai da a da kai da kai dole na ku da kula mu da ya ne ne duk da mu da akwai da mu da
Ko,
A ba giya ya sha ba. Ba giya ya sha ba. Domin babu alamun a binciken da muka yi, babu alamun maganar giya a tattare da shi. Kuma mun yi bincike sosai, ya ba mu cewar ba kuma hatsari ba ne.
To menene?
Wato akwai duka a ɓangarorin jikinsa da dama.
Duka?
Duka wanda yake a yanzu akwai wani duka a kansa, shi ne babbar matsala a tattare da shi.
To wato dai sun yi niyyar lahanta shi kenan.
Sai ya wuce illatawa, kisa ne.
Kisa?
Kisa ne. A mun yi bincike sosai a tare da shi. Mun yi masa test wannan ɓangaren aikinmu. Ya ba mu alamomi da yawa.
Kamar me?
Wanda yake mun gano sai da tear gas a jikinsa.
What? A doctor, abin da nake so da kai da Allah, idan za ka ba da, za ka rubuta statement, da Allah a cikin wannan ɗinka da za ka rubuta, da Allah ina so ka bani kwafi da Allah da.
Thank you very much. You shall meet again. Thank you.
Ma'ana duk wanda bai gamsu zai yi magana. Da alama kowa ya gamsu. Abu na gaba, kotun
Ce muku abu na ƙarshe shi ne tun wanda ya azarbaɓi wannan magana ta ɓulla, to ya sani kansa ya turgowa domin babu shaida. An gane? Yes, sir. Saboda haka sai ku je ko? Kai, kai, zo nan, zo nan, zo nan, ko ku je a sa yi wani kuɗi ne, ka dinga riƙe kuɗi da daraja. Lokacin da nake ba wa kowa kuɗi kana wani iskanci. Saura kai ana cema wani sabon wane ne ko mene ne ko tuwo ne ko ba ruwana da wani magana abin nan ana wani zuzzuga ka. 10,000 ne.
Wannan shine ka sallah?
Yanzu 10,000 ko ne? Me kake so ka ba
To kaga fa yalla bai, na fa san abin da aka bayar. 50,000 aka bayar. Waɗannan ka ba su 5,000 5,000. Don fa saboda suna jin tsoron sharrin ka ne. Shi yasa fa suka karɓi waɗannan kuɗin suka tafi wallahi. Amma wallahi na tabbata suna nan suna yi da kai. Ka gani? Ragowar kuɗin ne ya rage a hannunka sauran 25,000. Ya za ka ba 10,000?
Maganar sharri kuma wato kai ba ka tsoron sharri na kenan ko?
A
Yanzu zan kuma ba kuɗi a cikin salon alin suka fita suna murna.
Gaskiya na ɗaya ba zai ba. Ni ba zan karɓi 10,000 ba wallahi.
Kai! Me kuka ga ne?
A bayan labai. Ni ka daina daka mun ba, ni da kai bakar ta san kai.
Da Allah tsora, da Allah tsora. Ungo ga 2,000 sai ka tsara.
A gaskiya Allah bai, wannan 2,000 ta yi kaɗan wallahi. Gaskiya 5,000 za ka cika mu.
Kai! Me zan ci ne? Ni me zan ci? Me kike nufi ne?
Allah bai, to shi kenan.
Get away! Yes, sir!
Allah bai, to in wani harkar ta kuma samuwa sai an yi bayani.
Shi ne karatu na gaba.
Okay, sir.
Yana da yana da kuɗin duk da shi a hankali don sai kuɗin gina kuɗin Allah. Da da ga miki amma ina ma wannan likitan jijiya din kuma ya ce min insha Allah nan da awa ɗaya zai zo duba shi insha Allah. Bi a hankali ya da kuɗin Allah. Bi shi a hankali.
Zan iya. Ba ci ba da shi. In an ba shi ruwa ma sun ƙi sun ce komai yana cikin wannan ɗaki.
Hello? Hello? Eh, sai Mahmud ne ke magana. Eh, ina binciken website ne, so ina ganin ya shafi department ɗinka. Eh, bana ina so ne ka bincika maka bani lambar motocin da suka fita kasuwar jiya da shekaran jiya. Eh, mota ɗaya ta kai ta fita. Kada ki bishiya. Ba komai. Ba na lambar ta. Ok. Na tafi ne, ina da. Eh,
In Allah ya yarda. To a an fita operation. Na ga mota ta me ke faruwa? Ko kuwa yanzu da ke wato mun taɓa mun ga tashin hankali ne wato ma'ana lokacin da muka biyo ta ba da zai waya shekaru ne wani kwana ya da biyu ya yi da ya samu kuma za mu kuma da ke da kuma da ke da inda ma aka ba aka kan kama da dama da ke da da.
Amma ka tsinci kanka. Ba ka ga kai bayani sun wuri ba ka tsinci kanka a wannan halin ba. Kuma ina mai tabbatarwa da cewa ka ba ni mamaki. An ba da kaki, an ɗauke da aiki don ɗan Najeriya, ka sa kaki don kai wa Najeriya aiki, amma daga baya ga shi ka kuke kana cin mutuncin ɗan Najeriya. Akwai mamaki, kuna masu ɓata wa 'yan sandan Najeriya suna, to ina mai tabbatar maka da cewa matsayar muna da kaki a cikin ma'aikatan Najeriya, wallahi daidai muke da fitara wa kowa zama. Kamar yadda cutar.
Hajiya ana na tura a nemo min ki. Kamar da ni za a yi da za a zai nemo wannan likitan zuciya ɗin kuma ya zo ya duba shi da gaskiya sai za a kai shi zamani. Saboda gaskiya Najeriya ba mu da kwano za mu yi wannan aikin.
Da gaskiya ne da abin da za a yi tafiya a kan kuma ya samu lafiya.
Da na da abin da muke da ke. Duk lokacin da kike shirya shirya, ni ina da aboki wanda zan yi muku hanya wanda za a yi da cutar.
Kuma idan a kuma ta yake duk abin da za a yi.
Ba zan zuwa cikin.
To, sai ma zan bayar, sai zan bayar, mai gaskiya.
Waɗannan bayan Allah ban taɓa ganin su idanuna ba, amma aka ɗauko ni aka wulaƙanta ni aka ci zarafi na aka yi wannan, saboda haka zan ba ina abin da aka mun. Akwai almundana da almunta an yi da cikin magana wannan ma bawan Allah. Akwai wani a cikin wani da ya ɗauki na kuma ko ba da ma wani shi ya ko da shi wannan kuma aka yi da ya ko da magana nan. Tare da wani da wallahi ba zai shari'a ba. Wallahi kana da dubu kamar da ma'aikatan da bai sanya rayuwa ba. Kuma ba yara ba ne. Da wata ta da wani gida na ya suke gaya wa mata ta cewa wani kayan tsalle ta ce mata yi kawariya. A kan zargi da kaza da abin da ba ta tabbatar da shi ba. To sai nan har doka ba ta ba mu damar ɗaukar hukunci a hannuna ba. Sai abin da shari'a ta zai da ta iyakar tabbatar da shi. To amma ina so ka sani. Sannan kuka da wurin da aka ita aka da wannan magana akwai sa hannunta za ka ɗauka wa aya zafinta. Magana ta ta kai. Kada kuskura daidai da ki tabbatar da wannan magana. Duk hukuncin da ya kama a yi kuma ka yarda.
In har kuma wata mutum zai ba.
Ka yarda.
Na
Da zai.
Yawa, dan Allah dan Annabi, magana ta gaskiya, dan Allah dan Annabi, baya ɗaya daga cikin wanda ya sa aka ma wani abin ba shi ya sa ba. Me ya haɗa ka da matar ni ba magana ke nake ko mata ta ce wannan ba ki je ki je ki a cikin gaba.
Ban gane me haɗa ni da kai. Kai fa ka faɗi cewa ni kada na ƙara kallon ka da burin cewa na tsayar mata. Yanzu ne za ka gaya min sallah.
Don haka bai dace ba zai zo nan gurin ba, na san da na sai ya harbe ka. Maganar nan zan ba a amma ba
A rayuwa za ta yi min rana ba.
Bangaya, wata, haya mun.
Wannan bawan Allah ne ya samu ku rabu da ni na tafi lahira na haɗu da Ubangiji na wani gwara in ga masa. A zahirin gaskiyar al'amari ni ne na sa aka la'anta saboda
Bangaya.